Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Duniyar Mu a Yau. Kamar da yadda kuka sani kuma shirin ya al'adanta, shirin Duniyar Mu a Yau shiri ne da yake ɗauko abubuwa da suke faruwa a faɗin duniyar nan, inda muke gayyatar masana domin yin tsokaci kuma fashin baki akan maudu'in da muka ɗauko a kowane makon. To wannan makon da yardar Allah za mu tattauna ne akan ƙirƙirarren basira, wato artificial intelligence ko kuma AI a taƙaice kuma a turance. Ku biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance. Sunana Aminu Alhussein Amanawa. To kamar yadda kuka sani dai, yanzu muna ƙarni ne na 21, kuma ƙarni ne da ke tattare da abubuwan cigaba na fasahohin zamani. Hakan ne da ya sanya masana suke cigaba da fitowa da abubuwa daban-daban da za su tallafa wajen aiwatar da abubuwa, wato musamman a ɓangaren ƙirƙire-ƙirƙire da kuma ɓangaren sadarwa. To cigaban ne da ya sanya masana yanzu haka suka samar da abubuwa da dama, musamman ma dai ƙirƙirarren basira a Hausance ko kuma artificial intelligence wato AI a turanci. Shine abin da za mu tattauna akan wannan. Kuma domin tattaunawa a wannan makon mun yi nasarar gayyato masani kan harkokin sadarwa a nan Sokoto, kuma babban sakatare a ma'aikatar kula da ƙirƙire-ƙirƙire ta jihar Sokoto. Wato wannan ina maganar Dr. Nasir Daniya. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. To mu fara ita wannan artificial intelligence ko kuma AI a taƙaice, ga dukkan mai amfani da kafofin sada zumunta na social media yana ji ko yana gani, menene ita?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina godiya da wannan gayyata da aka yi min. To, shi artificial intelligence gaskiya ba sabon abu ba ne. Da yake ka san kowace ƙasa irin abin da Bature ka cewa developed da developing. So ƙasashen da suke tasowa wanda Najeriya take ciki, mun ɗauki cewa abu ne sabo.
da waɗanda suka ci gaba.
In ban manta ba jiya, wata ƙasida da tsohon minista na Communication and Digital Economy, Professor Ali Pantami yana bayani, ya nuna cewa artificial intelligence an fara shi kusan tun shekarar 1950s.
Tun Najeriya ma bata daɗe da samun 'yancin kai ba.
Eh, kaga aka ce 1950s, yanzu ana magana shekaru kusan 60, 70 Da fara artificial intelligence.
da wani abu, eh.
Amma mu irin ko dai rashin zuwan shi gare mu, ko kuma rashin karɓuwar shi gare mu, ko kuma rashin samun dama yadda za mu shiga ciki, shi yasa muke kallon shi sabo. To kuma ai abu ne wanda kusan za a iya cewa kullum muke amfani da shi.
To fa.
Eh, akwai abubuwa da muke amfani da su waɗanda shi artificial intelligence ne, ba mu ma lura ba da shi. So a taƙaice dai, in za a iya ce ga wanda bai san menene artificial intelligence ba, wasu abubuwan ne waɗanda ake tattara kimiyoyi na zamani da na'ura mai ƙwaƙwalwa, kafa sadarwa ta zamani, sai a hito da wani abu wanda ɗan adam ke iya yi, amma kuma ba ɗan adam ke yin shi.
To fa, kamar yana amfani ne da basirar ɗan adam.
Eh, akwai basirar ɗan adam da yake amfani da ita, kuma akwai basira wacce, saboda akwai wani kamar terminology na masu harkan kimiyyar sadarwa ta zamani da muke cewa ita duk wata na'ura mai ƙwaƙwalwa za ka ga tana aiki ne kamar abin da muke cewa garbage in, garbage out. Duk abin da ka ga Kwamfuta ko kuma wata na'ura mai ƙwaƙwalwa ta baka, to sa mata shi.
fitarwa. Sa mata shi.
Ba wani abu da za ka iya ajiye ta ta yi in ba sa mata shi.
Da haka dai aikin ɗan adam ne.
To yanzu ɗan abin da aka ƙara, Wanda ya kawo artificial intelligence, ko kuma abin da za mu iya kara da shi a ce robotics. Robotics shine kasan ya ake kiran robot, mutum mutumi.
Ga mutum mutumi.
Eh, mutum mutumi wanda yake aiki, wanda aikin da mutum kai. To kaga shi robot yana da artificial intelligence ciki ne, shi yasa yake wani aiki na mutum So kaga a irin haka nan abubuwan suke.
kamar ɗan adam.
So akwai wanda kana iya ganin shi artificial intelligence in ga hili, akwai wanda ba ka gani. Misali, yanzu da wahala ka ga wanda bai amfani da manhajar Google.
Google.
Eh, to yanzu in ka shiga cikin manhajar Google, sai ka sa mata kamar da Turanci, "Who is the governor of Sokoto State?"
Wane ne gwamnan Sokoto?
To ai tambaya ta kai, kuma ba mutum na ka tambaya, amma kuma za ka ga within second za ta yi Eh, Dr.
ta baka.
Ahmed Ali Sokoto. To wannan intelligence din sa mata shi an kai, kuma ai bata san wannan bayani ba sai da wani ya sa shi.
sai da aka Sa mata.
To kaga Google artificial intelligence na da muka amfani da shi, amma ba mu lura da muna amfani da shi Eh, sannan akwai artificial intelligence wanda aka sa wani yanayi ya sa ya yi aiki, aikin da ba na mutum ba, ya zama yanayin wata na'ura mai kwakwalwa, ko wadda aka gani ko wadda ba a gani, zai sa aiki.
Mutane ba su ma sani ba.
Misali yanzu a waya tafi da gidanka, in yanzu ka kira ni, Eh, kaga wani yanayi ne na network service provider, ina da service, kana da service, sai an ka faɗa min ka kira ni, sai ta nuna min ka kira ni.
yanayi ya sa.
To ai kaga ita ta je ta samu wani bayanin cewa ga wani na kiran ka. Ringtone din da ta yi tana faɗa min cewa ga ana kira.
To kiran ne artificial ko kuma shigowar kiran ko karɓar kiran?
Eh, tun da Gaba ɗaya ita na'urar kwata-kwata ai ba mutunta.
Ba mutum ba ce.
To kaga akwai wani mutum mutumi can cikinta. To mutum mutumin kaga akwai wanda physical ne, akwai wanda ba physical ba ne, akwai wanda kamar manhaja ce, software, akwai wanda application ne. To kowane ya danganta daga abin da ka so. Ita artificial intelligence abu ne mai faɗi sosai. Mu ne dai kawai muke da kallon shi kamar sabon abu. Bari yanzu in baka wani misali. Shekaru da ba wasu shekaru masu yawa ba nan, misali Sokoto, baka cika ganin motoci masu ana son aiki da mota automatic. Kana tuna da aka ce mota automatic, sai a ce mota guragu, motar guragu ta ake amfani da ita. To amma me yake sa ita wannan mota in ka sa mata giya, sai ka ƙyale ta sai ta samu kanta?
Da kanta, eh.
Kana ganin ba wani abu ne ke amfani eh to kaga akwai wani intelligence a gare ta, sai dai kila ba artificial ba, kila mechanical intelligence.
Ba wani abu ne. Intelligence na.
So shi intelligence din yana nan da dadewa, shi ya ma wuce 1950s da muke magana. Eh, akwai intelligence na mechanical, akwai electrical intelligence, akwai biological intelligence, machine intelligence. Yanzu kaga an kai ana drone. Drone shi ma ai wani intelligence ne. Eh, sai kaga yanzu jirgi da yaƙi da ake da ƙasa da ƙasa, da wahala yanzu kaga America ta da jirgi ya tafi yaƙi Iraki.
da mutane
Kawai drone aka tadawa, babu kowa ciki. Da America da ake zaune, a sa remote control, ana sa shi, in ya kai daidai inda aka so, sai a danna bom, bom ya faɗi.
A sarrafa. Kila bom nawa ake son ya tada.
To kaga duk waɗanga abubuwa ne da an daɗe ana yin su, amma an ƙara musu armashi da magi da gishiri ne aka yi, sai suka zama waɗanga abubuwan.
To Kenan dakta, za a iya kiran sadarwa kacokan ɗinta ita ce kamar wannan ƙirƙirarren basirar ta artificial?
Sadarwa kamar wacce ka gani?
Yanzu misali, kamar da ka ce kana buƙatar ka tambayi Google wani abu, ka ce ƙila Dr. Nasir Daniya, wannan binciken da sadarwar da aka yi tun da tambaya kai shine gaba ɗaya artificial intelligence?
A'a, ai zai yi wahala ina gani, ni dai ga ɗan ƙaramin karatu na, a ce maka ga wani segment, kama a ce gehen communication na artificial intelligence yake, ko gehen receiving ko giving ko sending ko transmitting, kowane nashi daban. So ba a iya generalizing a ce ga wani abu wanda shine artificial intelligence. Yanzu misali, ana iya tahowa nan cikin Sokoto, muna da matasa waɗanda ka iya maka wasu su haɗa wasu artificial intelligence, ya zama kana shigowa nan, wannan bututun magana yana detecting an zauna nan, sai ya fara recording. To kaga in ka ce sai wani abu na zamani, Komi Da akwai na da, ana iya mai integrating artificial intelligence wanda a daidai da shi, sannan da daidai capability ne.
Na zamani.
Misali, kaga wagga yanzu ai ba ta da taya.
Ba ta da.
Ehen. Sannan aje take stand alone.
Wuri.
To ai yanzu akwai wata ta zamani wadda ba aje ta aka yi haka ba, ya zama tana da tayoyi, tana juyawa, mai motion.
Sosai.
Ka manta da wanga abun na zamani da ya yi ƙarfi shigowa lokacin da aka fara COVID? Ai ka san ko ina ana yawo.
Na
Ba a karatu, ba a zuwa asibiti, ba a zuwa bankuna. Amma a kuka meeting?
Zoom.
Eh, Zoom ya To Zoom ɗin nan ana fara shi, su masu kamfanin da suka kawo Zoom sai suka kawo wasu hardware gadget, wato waɗanda irin kayayyaki da aka gani physically.
Ko Google Meet.
Sai a kawo maka device aji. In kuna meeting nan, duk mu zagaye wurin nan, in ana meeting, da zarar na tashi ina magana, sai kyamara da kanta ta juya.
Ta juya, na'am.
Ka juya na kyamara ta juya.
Shi nuna cewa ga inda ake buƙatar ta kenan.
To ko Kaga wannan wani intelligence na an ka samu ita kyamara, kuma ai kyamara ta normal kyamara wannan.
To kenan a jimlace, cikin kalma ɗaya, za a iya cewa duk wata basira ko kuma aiki wanda wata na'ura ko injin yake aiwatarwa shine wannan intelligence. Misali, na san ai in ka kunna mota, ka sa giya, magana ake na ta yi tafiya. Ai ka bata wani ta yi tafiya kenan, shi ma intelligence ne.
To ai da ka sa giya, giya ta yi magana da ƙwaƙwalwa, tana da ƙwaƙwalwa. So shi yasa na ce maka zai yi wahala ka samu wani cikin malaman wanda zai zauna ya ce maka ga wani abu wanda shine ɗaya intelligence. Yanzu duk yadda mota take ta da, komi tsuhonta, ba mu samu mota da an ka ce tana tashi babu makulli ba. Sannan makullin nan in an kasa ba ta tashi sai da batur. Sannan shi kai ne batur ɗin nan, ko motar ta tashi, akwai wasu abubuwa waɗanda sai akwai taya.
Akwai
So ba abu ne guda wanda zaka yi, sai dai kawai ka kalli artificial intelligence, ka kalli wani ɓangare ne yake aiki, sannan yaya za ka kira wannan ɓangaren. To kaga yanzu in aka amfani artificial, abubuwa wanda ba na ɗan adam ba, ba natural ba. Intelligence kuma wani abu da za a ƙara mai na ƙwaƙwalwa ta a sa mai ya zama ya yi abin da ɗan adam ke yi.
Tunani,
So shi artificial, duk abin da ba natural ba, ba natural wanda kawai nature ta yi shi, kamar talitta ta Ubangiji haka, kwari, hulawoyi, mutane da wata halitta mai rai wadda aka haihuwa ko a kyankyasa, to artificial. To shi kuma intelligence yadda an ka samu shi kuma yanzu ai ni da kai ba mu tsira ba, tunda ko yanzu ana samun shi. Ga yana an fara gwadawa ƙasa America na akwai wani abu da ake so a fara sawa, ana ce mai chip implant.
To fa.
To shi kuma wani ɗan na'ura ce mai hikima da za a yanka mutum inda jikin shi, inda baya iya zama illa gare wani.
a cikin jikin mutum?
Yanzu yana wa yanayin jikinka, kila kai nan naka zai yi daidai a sa maka, ni kuma na wannan ya yi so daidai ya da ɗan adam inda jiki ne bai iya bashi matsala, sai a yanka jiki ne a sa mai wannan implant a wuri. To in an ka sa shi, ana iya sa maka shi don ɗai a gano duk inda kake. Kamar yanzu akwai wanda ana sawa cikin jiki, akwai wanda ga hili ake shi. Kamar bari baka misali, kamar yanzu ƙasa Amerika da ƙasar Burtaniya, in akwai mutane da suke kira pedophiles.
Pedophiles.
Waɗannan mutane ne waɗanda ka yi ma yara ƙanana fyaɗe. So irinsu in aka kama su, hukuncinsu yana da nauyi. To duk da barinsu cikin jama'a wahala ne, matsala ne. To da su da waɗanda an kasancewa manya-manyan laifuffuka suka yi, to ana samu su wannan abu don iya a kula da duk inda ka yi yana To wuce nan yanzu akwai abin da ma aka in aka sa maka shi, shi kuma don ya kula da lahiyarka.
Za a ganin su.
Kila za a iya sa mutum ya shekara 90 bai ji bai gani. To in bai ji bai gani, ana ma iya rashin sa a kurma ne.
Duka.
To a azayi ya gano bai da lahiya, a azayi ya magana, to sai a sa mai wannan implant. Da ya yi sensing jini ne ya hau wannan implant ɗin, sai ya tura signal ga asibiti.
Za ta nuna.
To kaga wanga ai, to sai ka kira shi, sai ka yi mai fassara irin ta artificial intelligence na mota, kaga ba zai yi.
Ba zai yi ba.
So abu ne mai hwaɗi sosai, abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa shekaran nan da muke ciki a ƙasashen duniya suka zauna suka ga kai, duk da suka ci gaba ana ganin an karɓi abin ga har su ƙasashen masu wadda suka ci gaba, Amerika da Burtaniya, bari mu kirawo mutanen duniya a zauna A yi tanadin dokokin yadda za a yi a addressing issue ɗin. Sai suka gayyaci mutane, aka je ƙasar Burtaniya, ministan mu na Iya, sadarwa da sauransu, a shi Dr.
sadarwa.
Bosun Tijjani, shi wakilci Najeriya da ƙasashe na duniya suka zauna don a ga yadda za a hito da dokokin da za a ɗauka wanga abu, saboda abu ne wanda ya shahi ilimi, ya shahi noma, ya shahi komi da ka sani.
To masu kallo, kada ku sha'afa, kuna da kasancewa ne da shirin Duniyar Mu a Yau. Kafin mu ci gaba, bar mu dan sarara.
Ina masu sha'awar kallon irin na ƙwarai, ɗimbin al'adun gargajiya, ilmantarwa, harkar siyasa, tare da ba da nishaɗi. Ku kasance da tashar Alu TV. Tashar Alu TV taku ce, tamu ce, ta kowa da kowa ce.
To barka da dawowa. To dokta, kamar yadda na so in maka tambaya ɗazu, a farkon bayanin ka ce kusan wannan intelligence din kusan akwai shi ma tun shekara 1950 da wani abu haka da sauransu. Me yasa sai a wannan karnin ko a irin waɗannan shekarun ne kusan mutane ma suka fi fahimta, ko kaji kowa ma yana ta magana AI AI?
To akwai, ba ni da ilimin da zan iya cewa ga takamaiman dalilin shi, amma kila based on experience za mu iya hangen abubuwa. Misali, Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito da wani abu da ake kira globalization. Shi wannan globalization ya haɗa da duk abin da duniya ka yi, kowa na tare da wani, kowa na kusa ga wani. Duk abin da nika iya amfani da shi a America, wanda an Najeriya na iya amfani da shi lokaci guda. To wannan globalization zai haɗa haɗaka cinikayya wuri ɗaya, haɗaka ilimi wuri ɗaya, harkar tsaro wuri ɗaya, population wuri ɗaya, harkar
A taƙaice dai duniya ta fa hannu.
Sun Komi. To cikin wannan globalization sai an ka kasa abubuwa kashi-kashi wanda an kai assigning Millennium Development Goal, in kana iya tunawa, wanda ya ƙare aiki, aka dawo da kuma Sustainable Development Goal.
a can baya. SDG.
To Sustainable Development Goal ana tsammanin a achieving din shi by 2030, nan da shekara 6. To cikin shi an yi bangarori da yawa. To daga ciki akwai bangarori na innovation da harkar technology daga ciki. So cikinsu yana buƙatar kowace ƙasa ya zama tana da wani level na technology da kimiyyar zamani, kimiyya da fasaha, kafafen sadarwa da sauransu. In ba ta da shi, sa ta cikin wannan globalization zai yi. Bari in baka misalin wasu abubuwa da ba a lura da su ba. Da kowane banki da akwai Najeriya, lamba ta yi kala daban account, amma yanzu duk bankin da an Najeriya za ka ga lamba ta yi ƙwara 10 ta.
Me yasa?
Eh, duk yana ciki. Yanzu duk lambar da ka gani wanda ya baka lamba account number, kana ganin ta ta kai guda 11, ka san cewa ko namba ƙarya ta ko ba namba Najeriya. So haka yake ga ƙasashen duniya. In ka tafi ƙasashen da sun ka ci gaba, za ka ga digit 10 gare su. So wannan ya bari kenan duk wani bututu na samun access, a samu shiga a ɗibi kuɗi ko a anshi kuɗi ko a yi cinikayya, ya zama iri guda da na Najeriya. Misali kenan na farko. Misali na biyu, a abun nan da ake kira Nigeria, kaga NIBSS wani kamfani ne na Najeriya wanda shi ya kirkiro bank verification number, BVN.
BVN.
Eh, in ka duba kusan duk wanda an Najeriya mai account yana To yanzu kenan duk wanda an Najeriya, duk bankin da yana danna fingerprint ne ana gani.
Yana da BVN.
To haka in ya hita Najeriya yana danna za a gani.
Za
Saboda duk abubuwa ne kaɗan kaɗan waɗanda aka yi ana globalizing Najeriya ta shiga cikin ƙasashen duniya da na ci gaba. To ina ganin wajen biɗa a cibiyar waɗanga abu yana ɗaya daga cikin abin da na yi pushing ɗin Najeriya ta yi adopting ɗin shi wannan ga gehe kala-kala.
A harar
Misali, ka ga yanzu gefen harkan ilimi can gada ko yanzu ma, in yanzu ka taho cikin wannan gidan talabijin ka ce ga ka kayo digiri na harkar journalism ko media, amma online kai shi. To zaka Ga ana ce maka wani kallo kallo.
Akwai alamu.
Eh, ana maka wani kallo, a to shi wanga ya ɗaya zauna cikin gida ya yi online degree.
Ana gama ilimin ka bai kai.
Bai kai ba. Amma yanzu in Malam Aminu ka je ka samu mai online digiri banking and finance da wanda ya conventional degree banking and finance, ku te banki bai da aiki, ka ga za a ɗauka.
Su bankuna kenan sun fahimci
A misali, to duk abin da za su yi aikin su na kwamfuta.
Na kwamfuta ne.
To ka te kayan abu ga takardar, kila ko kwamfuta baka iya ba, ina haɗa ka da wannan wanda ya shekara 4 da assignment ɗi ne da exam ɗin shi da test ɗin shi da assessment da interview duka kwamfuta shi.
Babu. Duka online.
To wanda adda nazari ya gano muhimmancin karatun nan na online, to za ka ga ya ɗauka maka ne mataki. Ba wai magana ya ce bai ɗauka mai wannan karatu aiki ba. To in bai ma tashi tsaye ba, in shi ciyaman na ko manajan director, masu aiki na za su haɗa shi aiki shi same shi. So irin waɗanga abubuwan na kasa ana harzuka, ana ganin kai, bari a shi artificial intelligence. To kaga yanzu wannan misali da na maka, in ka koma gehen education yanzu, 2023, shekarar da ta wuce, Kafin shugaba Buhari ya sauka, ya ba da approval na establishing in online universities private
Da ta gabata. Masu zaman kansu.
Da mun san cewa now National Open University ɗaya gare mu, sai ka je ka dubi tana da ɗalibai fiye da rabin miliyan. Duk duniya faɗa min university da in tana da mutane ka kawo rabin miliyan su yi karatu, ina ta ga aji aji su.
Babu.
To amma National Open University in tana da miliyan 3, in doka ta yadda, tana da ajin da aka sa su saboda online.
Online ne ƙwarai, ko biliyan ma.
Aka ga saboda ita ɗaya ce, pressure ta mata ya bari a bada license. Shi yasa kaga Sokoto mun samu iconic Open University sannan aka ba wasu jihohi, aka ba wasu individuals license.
University.
To kaga wannan alamu ne na advancing artificial intelligence, saboda waɗannan karatun duka da ake yi, kana iya kai digirin ka ka kare, in dai ba mai supervising ɗinka ko malamin ka za ka wa tambaya ba. Duk abin da za ku yi na karantar da kai har a ƙare karatunka, ba ka buƙatar ka zauna ga ka da wani cikin ofis. Live kuke yi online, yana karantar da ku online. Yanzu misali, ba ana international conference na artificial intelligence Sokoto ba?
Duka sosai.
Abinda vice chancellor ke faɗi cewa mutum 3,000 sun kai rijista su yi attending wannan conference.
3,000.
Da son an kai a yi shi physically kuma a yi shi virtually. Duk ba Sokoto ba, duk Najeriya, ka faɗa min ina da ina kaka zuwa ka samu conference hall cikin jami'a mai ɗaukar mutum 1,000?
Babu.
Yanzu duk garin ga conference inda a gare mu, International Conference Center, in ka ce ka sa mutum 3,000 cike, kai kanka ka sa abin da kai. To kaga alamu ne da ya nuna ilimin da akwai yanzu da inda za a tafiya. To wannan artificial intelligence zai playing role na tabbatar da ya yi pushing jihohi da ƙasashe sun ci gaba. Gehen education kenan. In ka je gehen kimiyya da fasaha, in ka je gehen harkan noma, shi ma abu ya zama revolutionary. Da ban mantawa, in ana abun nan, kwari suka taso, kamar hwari suka taso daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, za su bi su wuce Kebbi, Zamfara, Sokoto, sai an ta inda federal government an yi mata magana, an yi tsare-tsare, sannan a tada jirgin sama.
Ya zo yana heshi.
Ya to yana heshi ma. Nan akwai kamfani nan, in ka je baya tsallake Kano Road, kamfani na nan da drones ne.
Yake wannan?
Yes, cikin Sokoton ga za ka iya biyan su, su ɗauki magani, bututun magani, ya hera sama ya heshe maka gonar da kansa.
Da haka dai an samu ci gaba.
To kaga an samu ci gaba, kuma wannan duk nuna karbuwa ne na shi artificial intelligence. So inda an kai gaba, wanga meeting da muke da kai nan, ba sai na tafi
Za mu iya yin shi virtually.
Ba sai an tofi.
To muna godiya sosai, Dokta, bisa lokacin da ka samu ka kasance da mu. Muna fatar nan gaba za mu ci gaba da wannan tattaunawar.
Insha Allah, duk lokacin da ake buƙata, bi iznillah za mu yi ƙoƙari mu ba da namu contribution.
To masu kallo, kun dai ji yadda tattaunawar mu ta kasance da ƙwararren masani hanyoyin sadarwa, wanda muka tattauna akan ita wannan ƙirƙirarren basira, wato AI a turanci. Ku biyo mu a wani makon domin jin ƙarshen tattaunawa. Yanzu kam a madadin bakon namu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen samun shirin, sunana Aminu Alhussein Amanawa da na gabatar ke muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.